Labari da ɗumi-ɗuminsa, babban albishiri ga mutanen Nijar, dole ne shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya koma kan kujerarsa. Gwamnatin ƙasar Amurka ƙarƙashin jagorancin shugabansu Joe Biden ta aika wa ƙungiyar ECOWAS wani saƙo na ban mamaki a kan batun komawar Mohamed Bazoum kan karagar mulki. Abin zai ba ku mamaki matuƙa, kuma zai sanya farin ciki a zukatan mutane, musamman ma al'ummar ta Nijar. A labari na gaba kuma za ku ji yadda masu zanga-zangar nuna ƙin jinin matakin EU suka kai mummunan farmaki na gaske ofishin jakadancin Faransa a jamhuriyar Nijar. An bayyana yadda wannan mummunan farmaki ya kasance. Ku ci gaba da bin mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Ƙasar Amurka a nahiyar Turai ta aika wani muhimmin saƙo ga ECOWAS a kan batun juyin mulkin Nijar tare da bayyana wata matsaya ta ban mamaki da ƙasar Amurkan ta yi ga ƙungiyar ECOWAS ɗin wanda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke jagorantar ta a matsayin shugabanta. United States, wato ƙasar Amurka, tana bibiyar abubuwan da ke faruwa a ƙasar Nijar a sakamakon juyin mulkin da aka yi wa shugaban ƙasarsu Mohamed Bazoum. Sojoji sun hamɓarar da shugaban jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum. Antony J. Blinken daga fadar ƙasar Amurka ya fitar da jawabai a shafin Twitter cikin makon jiya. Sakataren gwamnatin Amurkan ya yi Allah wadai da abin da ya faru, ya shaida cewa dole shugaban da aka tumɓuke ya koma karagar mulkinsa. Matsayar Amurka a Nijar bayan juyin mulki ita ce dole gwamnatin Bazoum ta koma mulki ba tare da wata-wata ba. Ƙasar Amurkan ta ce a gaggauta dawo da Mohamed Bazoum, ba za ta yarda da mulkin soja a ƙasar Nijar ba. Antony J. Blinken, sakataren gwamnatin Amurkan, ya tabbatar da cewa gwamnatin Joe Biden, shugaban ƙasar Amurka, tana goyon bayan matsayar da ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ɗauka. Jaridar The Nation ta ce ofishin kakakin sakataren gwamnatin na Amurka ya fitar da jawabi na musamman daga birnin Washington DC ta bakin Matthew Miller. Mr. Miller ya ce Blinken ya damu, yana mai takaicin kifar da gwamnatin mulkin farar hula da kuma tsare shugaban ƙasa ba bisa kan ƙa'ida ba. Ƙasar Amurka tana mai goyon bayan yunƙurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, shugaban ECOWAS, na dawo da gwamnatin farar hula a jamhuriyar Nijar. Blinken ya gode wa jagorancin Tinubu a matsayin shugaban Najeriya da shugaban ƙungiyar ECOWAS yayin da ake rikicin nan. Yana mai nuna goyon bayansa ga shugaba Tinubun kan ƙoƙarin da yake ci gaba da yi na dawo da kundin tsarin mulki a jamhuriyar Nijar. Sakataren ƙasar Amurkan ya fara magana da cewa, "Ina maraba tare da goyon bayan shugabannin ECOWAS na ƙungiyar shugabanni da gwamnatocin duka Afirka na kare tsarin mulki a Nijar. Dole a yi gaggawar dawo da halattacciya kuma zaɓaɓɓiyar gwamnati a kan karagar mulki." Jaridar ta ce sakataren gwamnatin Amurkan ya ce Bola Tinubu ya nuna jagoranci bayan juyin mulkin, yana tsare martabar farar hula maƙwabciyarsa. Blinken ya ce sun tattauna a game da yadda ƙasashen duniya za su haɗa kai su tabbatar da an yi fatali da mulkin soja a Nijar a yammacin Afirka. Haƙiƙa wannan yunƙuri na ƙasar Amurka abin a yaba ne kuma abin a jinjina musu ne, domin kuwa ko ba komai sun nuna cewa suna tare da mulkin dimokuraɗiyya kuma suna goyon bayan a yi abin da ya dace a kan wannan juyin mulkin. Hakan ya nuna cewa Amurkan ta nuna goyon bayanta 100% kuma a shirye take da ta ba da gudunmuwa domin daƙile waɗannan sojoji da suka yi wannan juyin mulki. Sai ku karkaɗa kunnuwanku kuma ku gyara zama domin jin zazzafan labari na biyu da muke ɗauke da shi mai matuƙar ƙayatarwa. A labarinmu na gaba kuma za ku ji yadda masu zanga-zangar nuna ƙin jinin matakin EU suka farmaki ofishin jakadancin Faransa a jamhuriyar Nijar mummunan farmaki. A yau ne muke samun labarin yadda aka farmaki ofishin jakadancin Faransa a jamhuriyar Nijar. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan sanar da yin juyin mulki a ƙasar da ke maƙwabtaka da Najeriya. Ya zuwa yanzu ana ci gaba da cece-kuce kan abin da ya faru a Nijar. Masu sharhi na ci gaba da jawabi. A wani yanayi na ban mamaki, wasu masu zanga-zanga sun farmaki ofishin jakadancin Faransa a jamhuriyar Nijar, RFI Hausa ta rawaito. A baya an rawaito yadda Amadu Abdurrahmane, wani kanal ɗin soja da ya sanar da tsige shugaban farar hular dimokuraɗiyya Mohamed Bazoum daga mulki, a wani jawabi da ya yi cikin daren Laraba. Abdurrahmane ya rusa kundin tsarin mulkin ƙasar, inda ya dakatar da dukkan hukumomi tare da rufe iyakokin ƙasar gabaki ɗaya.
A wani abin da ya yi kama da zanga-zangar adawa da tsoma bakin gwamnatin Faransa a lamuran Nijar, magoya bayan gwamnatin mulkin soji sun yi gangami a kan titunan birnin Yamai, babban birnin ƙasar. An ga suna ɗaga tutocin ƙasar Rasha tare da ambaton shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, gami da yin tir da Allah wadai da tsohuwar mai mulkin mallakar Nijar, Faransa. Abin da yake faruwa a jamhuriyar Nijar a yau, ƙasar Faransa ta janye dukkan tallafin da take turawa ƙasar sanadiyyar juyin mulkin, rahoton jaridar The Cable. Martanin Turawa a kan lamarin kuwa shi ne, a ranar Asabar ne babban wakilin Ƙungiyar Tarayyar Turai, Josep Borrell, ya ce ƙungiyar EU ba ta amince da yin juyin mulkin ƙasar Nijar ba, kuma ba za ta amince da hukumomin da suka yi sanadiyyar juyin mulkin ba. Ya ce Bazoum, shugaban da ya rasa kujerarsa a yanzu, an zaɓe shi ne ta hanyar kaɗa ƙuri'un dimokuraɗiyya, kuma ya kasance shugaban ƙasar Nijar sahihi kuma na halas. Saboda haka suna ganin cewa ya zama wajibi a dawo mai da kujerarsa ta shugaban ƙasar Nijar, domin kuwa shi ɗin halastaccen shugaba ne wanda aka zaɓe shi, wanda kuma yake kishin talakawa, yake kishin ci gaban dimokuraɗiyya da ƙaunar dukkan wani mai son ci gaban dimokuraɗiyya, wanda baya tare da duk wasu wanda suke musgunawa mutane ko kuma masu zaluntar mutane. Mutane da dama suna yi wa Bazoum kallon mutum mai cikakken adalci mai kuma tausayin talakawansa. Bisa ga wannan dalilai ya sa mutane suka damu akan wannan juyin mulki da ya faru, kuma mutane suka zuba ido suna jiran ganin an ƙwace mulkin an dawo da shi hannunsa, domin ya ɗora da ci gaba da ayyukan alkhairi daga inda ya tsaya. Hakika shugaban ƙasar na Nijar Muhammad Bazoum ya zo da shirin aiki, ya zo da shirin gyara, kuma ya zo da shirin kawo ci gaba a ƙasar ta Nijar. Domin kuwa irin ayyukan da ya shimfiɗa ma a yanzu haka da kuma wanda yake kan yi, mutane sun ce sai abin da mutum ya gani, abin zai matuƙar burge mutum sosai. Dama kuma ita haka tsarin rayuwa take da ƙalubale a cikinta, a duk lokacin da ka ɗauko wata hanya ta gaskiya mai ɓullewa, za ka fuskanci ƙalubale da kuma tsangwama daga gurare da dama, tare da nuna tsana da kyara. Haka tsarin yake tafiya ba ma ga shugabanni ba, dukkan wani wanda yake cikin mu'amalar rayuwa da ya ɗauki wannan salon na nuna gaskiya da kuma aiki tuƙuru, yana fuskantar irin waɗannan matsalolin ta kowane fanni. Kuma hakan ba komai ba ne face wani mataki na samun nasara da ɗaukaka a cikin rayuwar ɗan adam. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janaral Muhammadu Buhari ya maganta a kan juyin mulkin ƙasar Nijar ɗin, inda ya nuna alhini da rashin jin daɗinsa da wannan abin da ya faru. To a ƙarshe dai sai mu ce Allah ya kiyaye kuma ya zaunar mana da ƙasarmu lafiya da ma dukkan wasu ƙasashe da suke faɗin duniya. Domin kuwa shi tashin hankali ko ya yake ba shi da daɗi. Allah Ubangiji ya ƙara tsare mu, amin summa amin. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, don Allah kar ka manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.